Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
A Najeriya muna da Rijiyar Lemo guda uku, kuma dukansu doktoci ne. Akwai Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo wanda ya gabatar da wa'azi a halin yanzu. Muna ce masa rijiyar karatu. Da ya tsaya kan wannan mimbari za ku gane me nake nufi da rijiyar karatu. Ba sai an faɗa maka cewa karatun akwai shi ba. Ya yi digirinsa na farko a jami'ar Nijar, daga nan ya koma Madina, ya sake wani sabon digirin a can, ya fita da first class. Ya ƙara wani digirin na biyu da ake cewa digirgir, ya fita da first class. Ya ƙara yin digiri na uku da ake cewa digir-digir, ya fita da first class. Ƙasar Saudiya ta ce to ta yadda shi ne kaɗai malami baƙi mai magana da Hausa da aka yadda aje masa kujera a cikin masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Haramul Madani, ya riƙa gabatar da darasi. Wannan malami da ya sauka an aje masa kujera a masallacin Manzon Allah, yana cikin maluman da ke gabatar da darasi. Kuma ina jin tun da ya dawo Najeriya aka naɗa kujerar, ban tsammani akwai wanda yake zama a kanta a halin yanzu. Rijiyar karatu. Muna da Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo, rijiyar bincike kenan. Kwanan nan 'yan kogo da suka fito gaba gadi, to sun ga aikin gaba gadi, sai ga gaba gadi tana share zufa, tana shan ruwa da hannun hagu, yaƙi ya yaƙi, ga air condition amma ana zufa, ana shan pure water da hannun hagu. An kara da rijiyar bincike. To kuma sai babban shehu malamin gaba ɗaya, Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemo, shi kuma rijiyar ilimi kenan. Muna da rijiyar karatu, muna da rijiyar bincike, sannan muna da rijiyar ilimi. Dr. Muhammad Sani, Allah kaɗai ya san ajiyar da ya aure. Injiniya ne masanin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba nan gida Najeriya ba, Saudiyar ma suna saurara mashi. Allah ka ƙara mana irin waɗannan maluma masu albarka. Bayan nan mai gida limamin turruƙo na Afirka, babban ambasadan kai saƙonnin sunna, Sheikh Abubakar Giro Argungu, ya hau kan wannan mimbari ya gabatar da wa'azi. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi.
A kafafen yaɗa labarai ya ce babu wani mai wata aƙida a ƙasar sai irin tasa, kuma dole 'yan ƙasar su yadda. Dalilin bullo da Shi'a a Iran, akwai wani hadisi, kafin faɗi wannan, akwai wani hadisi wanda mutanen Iran suke, 'yan Shi'a kai zance, suke dogaro da shi, cewa Annabi ya dafa cinyar Salmanul Farisi, ya ce laukana dinu bi surayya, da a ce addinin Musulunci zai bar doron ƙasa saboda ba zaman lafiya ya koma saman tauraruwar Surayya ya zauna, la'ata bihi hadha wa qaumuhu. Da wannan da mutanensa, Salmanul Farisi da shi da mutanensa sai sun kawo addinin, ko da zai koma saman Surayya ya zauna sai sun dawo da shi doron ƙasa an yi aiki da shi. Sai yan Shi'a suka ce to gashi kuma yanzu a duniya duka a ina ne ake wayo wayo, don nisan ce musu wayo wayo game da addinin Musulunci, sai a ce Iran. Abinda suka yi yawan samun tasgaro da bitar da kulli da suka yi ma tunanin masu ƙananan ƙwaƙwale domin jawo hankalinsu da wargaza musu tunani game da sunna. Amma what we know is that Iran ƙasar sunna ce. Ayatullahi Khomeini, lokacin da Shah Mas'ud ya nemi ya kama shi saboda ya kawo musu Shi'a a Iran, sai ya gudu, sai Faransa ta bashi mafaka. Allah ya tsine ma waɗanda suke jagorancin Faransa. Domin mun la'anci ƙasar gabaki ɗaya, muna da ƴan uwa musulmai a ciki, to ban da su, a tace da rariya, a tankaɗe, a ware su, a la'ane su. Ko da yake la'ana The best thing shine mu roƙi Allah shiryar da su, amma abin da suka yi musulunci ne, in ka tuna sai ka ji abin ya dame ka. Suka baiwa Ayatollah Khomeini mafaka, mafakar siyasa. Dan Allah, in addini za ka yi, Faransa ce za ta baka mafaka, ko Saudiya, ko Kuwait, ko ma even Masar ma tukunna, ko ma Libya, ko somewhere else in the world? A'a, sai Faransa. Gidan giya, babban signboard na barka da zuwa na Paris, barka da zuwa gidan giya ake cewa. Su giya a gurinsu, yadda ka san yadda za ka sha Five Alive ka rage ma yaro a can, kai maka kurba, haka suka mai da giya a can. In ka shanye ka mai da kwalbar, ga shagon can. Su suka baiwa Ayatollah Khomeini mafaka, sai ya riƙa yaƙin yaƙi. Kasan irin wannan midiyan da kuke gani kayan yaƙi ne babba. Lokacin nan wato tape ne mai zare, da video ɗin da audio ɗin duka mai zare ne. Sai ya yi su, ƙasar Faransa ta ba da kuɗi a buga su dubbai, sai a tura Iran, musamman in particular a tura Iran. Ma'aikatan gwamnati ana yaƙarsu da Shi'a, jami'an tsaro ana yaƙarsu da Shi'a, soja, 'yan sanda, customs, immigration da sauransu ana yaƙarsu da Shi'a, 'yan kasuwa ana yaƙarsu da Shi'a, malaman makaranta ana yaƙarsu da Shi'a, shugabannin makarantu ana yaƙarsu da Shi'a. Before you know it, Shi'a ta yi fure, ta yi ƴaƴa, ta yi saiwa, an mata ban ruwa a zukatan mutanen Iran. Daga nan sai aka yi abin da ake ce masa juyin juya hali. Sai mutanen suka yi juyin mulki, sai aka ce Ayatollah Khomeini ya dawo. Sai ya dawo, sai aka ce ragamar mulkin ƙasar yana hannunsa, shugaban ƙasa ma almajirinsa ne, kakakin majalisa ma almajirinsa ne. Sai aka naɗa wani mai kaifin baki, Ayatollah Rafsanjani, ya zama shine kakakin majalisa na Iran, wanda zai iya kururu ta matsayin Shi'a a duniya duka, saboda yana da harshe kamar reza. Shine sai Shi'a ta samu kafuwa. Daga nan Ayatollah Khomeini ya ce dukkan malaman Ahlus Sunna sai wanda aka kasa kamawa a kashe kowa. Sai aka riƙa kama Ahlus Sunna ana musu yankan rago. To da yake gwamnati ke yi, ba wanda ya isa ya ɗauki wannan information ɗin ya leaking ɗinsa outside. Suka yi masunna raga-raga. Sannan abin nan a Iraki kuma ƙasar Shi'a ce tantagariya, amma Saddam Hussaini a lokacin nan shi kuma yana ikirarin sunna, saboda haka shi kuma ya take wuyansu a Iraki. Sai ake tunanin Iraki ƙasar sunna ce, Iran kuma ƙasar Shi'a ce. Ba haka ba ne. Iraki ce ƙasar Shi'a, amma da yake mulki yana hannun sunna, to don haka Shi'a ba ta da motsi. Iran kuma ƙasar sunna ce, amma da yake Shi'a take mulki, to sunna ba ta da motsi. Wannan shine gaskiyar al'amari. Saboda haka hadisin nan, there is no confusion in it. There is no confusion on it. Cewa Salmanul Farisi mutumin Iran da shi da mutanensu za su kawo addini ko da yana Surayya, sai a ce wai 'yan Shi'a ne, ƙarya ne wallahi. Ahlus Sunna ake nufi. Har yanzu Ahlus Sunna muna da su da yawa a Iran, har wahalhalun da suke fama da su. Amma mutum in ya zama ruwan rijiya, afwan, kifin rijiya, to bai san abin da ke faruwa ba. Saboda haka muna roƙon Allah a ƙasar Iran ɗin Allah ya dawo da mulkin sunna. A ƙasar Iraki kuma yanzu da yadda aka shiririta, yanzu shi'ar ma ita kanta ma yanzu ta shiriri ce, ba shi'a irin ta da ba. Shi'a irin ta da, bari muku ɗan ƙanƙanin misali game da mutsa, lokaci ya tafi. A yi haƙuri, ko dakata? Ya yi yawa kuma. Wato, me nake son man ɗora a kai? Yawwa, Shi'a a da ba kamar Shi'a ta yanzu ba ne. Shi'a ta da, bari muku misali da mut'a. Shi'a ta da, auren mut'a ba a yi da matar aure, ba a yi da Kuyangar wani sai ta yi istibra'i daga saduwa da ubangidanta ya yi da ita, sai ta yi istibra'i sannan mai son ya yi mut'a da ita ya yi. Idan mace sakakkiya ce, ana iya yin mut'a da ita, amma aƙalla sai ta yi jini ɗaya bayan sakinta da aka yi, sannan a yi mut'a da ita. Kun ji yadda tsarin yake? A shi'ar da, to a shi'ar yanzu, cin kare suke ma mut'a. Me dalili? Akwai wannan na yanzu, me sunansa? Ayatullahi, wane ne wannan mana? Na Iraki. Iraki fa. Iraq, Iraq, Iraq nake so, Iraki. Ka ga sunansa mana. Wannan wanda suka zo suka samu matsala. To sunan la yahummuna, bari kawai mu yi bayanin abin da ya dame mu. Wata ƙungiya ta mata 'yan Shi'a, sunanta Jam'iyyatu Zainabiyat. Sun rubuta masa leta, suka ce su wasu mata ne da suka shirya musamman, suna son su sadaukar da farjojinsu ga sojojin shi wannan, me sunan shi kam? Ka, a'udhu billah. Ga soj, eh? Eh? Haba, Husni Mubarak, ina ka kuma ka tafi? Sunan ya kwanta. Shikenan sai suka rubuta masa leta. Suka ce amma sun aika da fatawa Iran. An ce da su baya halatta. Afwan, suka ce sun shirya akan ganin yadda sojojin wannan mutumin suna cikin jihadi ko da yaushe. Su sun shirya su yi sadaukar da kansu, farjojinsu ga sojojinsa. Amma da yake ganin yanayin condition ɗin da situation, bai yiwuwa a samu a yi mutu'ar completely sojojin su samu satisfaction, sai dai misali inda za a haɗu a hall babba, a zo a taru, kowanne ya hau wadda ya ga dama. In ba haka aka yi ba, ta yiwu ba za a samu abin da ake nema ba. Amma sun aika da tambaya Iran, wani malami ya ba su fatawa cewa haramun ne a yi irin wannan mut'a. Wasiƙar da ya rubuta an kawo mani ita har nan Najeriya. Na ɗauke ta, na je na samu ambassador na Saudi Arabia, na bashi ita. Ciki irin bayanan da suka yi akan matakin da za su ɗauka akan Saudiya, wallahi ambassador kallo na kawai ya ce, ya aka yi, kaifa hasalta ala hadhihi risala? Ya aka yi ka samu wannan wasiƙa? Wannan very, very, very secret. Ya aka yi ta zo hannunka? Sai na ce, ai wannan ba ita ce tambaya ba. In za ku ɗauki mataki, ku ɗauka. Don ka ganta dai daga fadar wannan shugabansu na Iraki. Abin da ya rubuta a ciki, ya ce zuwa ga jam'iyyar Zainabiyat, ya ce ya yaba, ya ji daɗi kuma ya yi murna. Ya ce, wato, kada su yi, you should not hesitate to do and participate in whatever you see useful to my army. Da Turanci aka rubuta ita. Do not hesitate to do whatever or participate in whatever you see that it is useful to my army. Ya ci gaba da bayani, wai ma'ana kada ku samu koɗar, koɗar kada ku ji a ranku, ko wata damuwa, duk abin da kuke so ku yi ma sojoji na, ku yi shi, kuma na yi farin ciki, na yi murna. Ya ce game da kuma hall, a yi aljima'ul jama'i, shi ne ma'anansa, aljima'ul jama'i, congress sex, congress sex, saduwa a cikin jam'i. Kai ka ce jam'in masallaci. Wai ai wannan mutumin da ya baku wannan fatawa a Iran munafuki ne, ba ɗan Shi'a ne na gaskiya ba. Amma halal ne a yi jima'i a hall.
Kowa da kowa ya je ya kama wadda ya ga dama a gaban idon kowa. Yace kuma wai dabaran Ahlus sunna shine kada mu 'yan shi'a mu yawa a duniya. Ku je ku yi, ku ɗau ciki, ku zazzago mana 'yan shi'a. Ya halatta musu zinar jam'i, ya halatta musu mutar jam'i. Sannan ya ce idan suna nan suna ɗaukan wani mataki, za su fara da qalla'atal kufri wan nifaq, Saudi Arabia, ad-dawlata as-saudiyya, ra'sul kufri wan nifaq wa qal'atal kufri wan nifaq. Yace za su fara da Saudiya sai sun yi maganinta. A nan ne ciki suka ce za su yi wa malamai na Ahlus sunna ɗauki ɗaiɗai a duniya duka. A nan cikin wannan wasikar a duniya duka sun ce za su yi wa malamai ɗauki ɗaɗɗaya, za su kashe malamai. Suka ce za su fara daga kan Saudiya. Duka ciki ya rubuta bunud da ya rubuta sun kai bunud guda 10. Shine na kaita embassy na Saudi Arabia, na ce musu gafa abin da ke faruwa, kuna da wannan takarda? Ya duba ce wallahi ba mu da labarinta. Na ce to gata. Ya duba ya ga hadda lambobin waya na shi shugaban da komai ga su a kai. To shi yasa na ce muku shi'ar yanzu ta daɗin ma kafurci ce, to ta yanzu akfaru min dhi qablu, akfaru min dhi qablu.